Ce haramcin aikewa da mifepristone ta gidan waya ya fara aiki ne a farkon wannan watan bayan da jihar Louisiana ta kai ƙarar Hukumar Abinci da Magunguna ta Amurka, tana mai cewa aikewa da magungunan a duk faɗin ƙasar ya saɓawa dokar hana zubar da ciki da jihar ke da ita. Amma yanzu an jingine wannan hukunci har sai kotun ƙolin ta yanke shawara ko za ta saurari cikakkiyar ƙarar. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ukraine ta kai hari da jiragen yaƙi mara matuƙa a birnin Ryazan na ƙasar Rasha. Kafofin yaɗa labaran Ukraine da sun ce wuraren da aka kai harin sun haɗa da matatar mai inda gobara ta tashi cikin dare. Gwamnan yankin ya ce mutum uku ne aka kashe. Harin na Ukraine da ya biyo bayan harin da jiragen saman Rasha suka kai ne a Kiev jiya Alhamis, inda aka kashe aƙalla mutum 21. Wannan dai na cikin ɗaya daga cikin abin da jami'an Ukraine suka ce shine mafi hari mafi muni da suka fuskanta ta sama tun da Rasha ta fara mamayar ƙasar su. Farashin hannun jari ya faɗi a kamfanin Samsung Electronics na ƙasar Koriya ta Kudu bayan da mambobin ƙungiyar ƙwadago suka ce suna nan akan bakansu na shiga yajin aiki a mako mai zuwa. Kamfanin da ya yi tayin gudanar da sabbin tattaunawa kan albashi ba tare da sharaɗi ba, amma ma'aikatan sun ce ba za su shiga wata tattaunawa ba har sai an biya muhimman bukatunsu da suka shafi alawus alawus. Ana tunanin dai za a yajin aiki ne na fiye da mako 2 daga ranar Alhamis mai zuwa. Samsung dai shine babban kamfanin kera na'urar adana bayanan kwamfuta a duniya, kuma gwamnatin Koriya ta Kudu na fargabar cewa yajin aikin na iya haifar da cikas ga tattalin arzikinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugabannin manyan ƙasashen duniya biyu mafi ƙarfin tattalin arziki na sake ganawa yayin da Donald Trump ke kammala ziyararsa a China. Yana da tattaunawa da shugaba Xi a harabar fadar shugabanci da ke birnin Beijing kafin ya koma Amurka. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Tun farko shugaba Trump ya ce China ta amince ta sayi man fetur daga Amurka kuma za ta daina sayar da makamai ga Iran. Sai dai kafofin yada labaran cikin gida na China sun ce shugabannin biyu sun cimma sabuwar matsaya kan wasu batutuwa, amma ba su yi ƙarin haske ba. Gwamnatin China dai ta ce tana aiki tukuru domin ganin an kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya, kuma tana fatan ba da babban goyon baya ga tattaunawar neman sulhu tare da taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Sanarwar da kafofin yada labaran China suka fitar na zuwa ne bayan da Donald Trump ya faɗa wa kafar yada labarai ta Amurka wato Fox News cewa ba zai ƙara haƙuri ba kan yiwuwar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Shugaban na Amurka ya kuma ikirarin cewa shugaba Xi Jinping ya yi wa Amurka tayin taimakawa ƙasarsa wajen cimma yarjejeniya da Iran. China dai aminiyar Iran ce, kuma ita ce ƙasar da ta fi siyan man fetur ɗin ƙasar, kuma ita ce babbar abokiyar kasuwancinta. Gwamnatin Trump dai na fatan shugaba Xi zai amfani da tattalin arziki da kuma siyasa wajen ganin Iran ta koma kan teburin tattaunawar neman sulhu. Sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen China ya faɗa wa 'yan jarida cewa tun farko bai kamata ma a fara yaƙin ba, kuma yanzu ba su ga wani dalilin da zai sa a ci gaba da yaƙin ba.
To gaida Raliya Zubairu. Da yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda jam'iyyu a ƙasar ke ci gaba da mayar da martani kan kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour wato Peter Obi, cewa yana nan daram akan matsayarsa ta yin wa'adi ɗaya kacal idan har aka zaɓe shi shugaban ƙasa, ko da kuwa an sa masa bindiga a ka. Obi ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya da gidan talabijin na News Central, inda yake tabbatar da cewa akwai daidaito da kuma mutunta tsarin rabon mulkin wato tsakanin yankunan ƙasar, abin da ya sanya shi kenan ya ɗauki wannan matsaya. Sai dai jam'iyyun hamayyar ƙasar sun yi watsi da kalaman nasa, inda suka bayyana su a matsayin na yaudara da kuma neman jan hankalin jama'a. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar jam'iyyun hamayyar ƙasar, ba wannan ne karon farko da Peter Obi ke yin alkawari ba sa'an nan daga bisani a ga ya saɓa, don haka babu wani dalili da zai sa al'umma su ɗauki batun da muhimmanci. Malam Bala Ibrahim shi ne kakakin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, ya mun ƙarin bayani.
Kamata ya mutane su ɗau wannan magana tasa, su jinjina ta, su duba ta, su yi amfani da hankali wajen yin aiki da ita. Alkawari ne wanda ina tabbatar maka ba zai cika ba.
Baka ganin hakan wani sabon salo ne da shi Peter Obin yake so ya kawo?
Ai kundin tsarin mulki sama yake da duk wani alkawari da za ka ɗauka. Wasu ne za su zo masa da hujja Cewa kundin tsarin mulki ya ba shi 'yanci ya tsaya sau biyu. Don me yasa zai ce zai yi dogaro da wani alkawari da yi? Alkawarinsa ƙasa yake da tanadin da kundin tsarin mulki ya yi. Faɗa ce kawai, alkawari ne wanda ya san cewa ba zai cika ba.
Amma ku me yasa kuke tada jijiyoyin wuya kamar wannan kalami na Obi, ko dai kun hango cewa zai samu nasara ne?
A'a, a matsayinmu na jam'iyya da ke mulki akwai haƙƙi da ya rataya a kanmu mu sanar da mutane, mu ɗora su akan turba ta gaskiya. Idan muka ga cewa za a yi musu wani coge ko za a yi amfani da hankalinsu a yi musu dodorudo ko amma biri-biri, mu muna da haƙƙin mu gaya musu. Ya rage gare su su kuma su aiki da wannan abin da muka gaya musu don kada su je su yi zaɓen tumun dare.
Da alamu dai baki ya zo ɗaya da ita ma jam'iyyar adawa ta ADC ta bakin ɗaya daga cikin masu magana da yawunta, Faisal Kabir.
Ba a buƙatar ya ce an samar bindiga, saboda mutum ne wanda kowa ya san shi baya cika alƙawari. Da a ce mutum ne mai cika alƙawari ya faɗi wannan magana, to da ko shakka ba za a yi mamaki ba, za a yarda. Amma mutum ne wanda shi an a'auna shi abubuwa da yawa, babu wani irin gata da ADC ba ta mishi ba, amma yau da reta ya fita. Dan haka mutum ne wanda duk abin da zai faɗa ma, domin kowa yanzu ya san waye shi, ya san me halinsa. Akwai mutane da yawa a Najeriya wanda in suka faɗa ko cewa suke za su yi wata 2 ko wata 3 ba a yarda da su, domin mun san ba desperate suke akan sai sun samu mulki ba. Amma irinsa wanda yake yi kawai a bashi ticket, a bashi ticket, wataƙila aka bashi ma Allah ne sa ranar da zai sauka. Babban abin da muka sa a gaba shine mu kawo ƙarshen mulkin Tinubu, kuma Tinubu ne matsalar Najeriya, kuma mu ne maganin matsalar Najeriya.
To sai dai Ibrahim Usaini Abdulkarim na hannun daman Peter Obin ya kare abin da ya faɗa.
An riga an saba da cewa duk ɗan siyasa makaryaci ne, ɗan 'yan siyasa ɗan yaudara ne. Kuma ana son dukan mu arewa da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya mu amince cewa duwa shugabanninmu ba su da mutunci, ba su da gaskiya, kuma ba za su taɓa yin gaskiya ba. So mu a wannan tsari da wannan tafiya da muke, muna ganin ba haka ya kamata a ci gaba ba. Kuma wayanda suke ta hamayya suna ganin abin da yake faɗi ba daidai ba ne, saboda su ma suna ganin suna gaya mutane abin da ba daidai ba. Abu ne muka tabbatar cewa zai iya zartar da shi, tunda mun ga abubuwa da yawa wayanda ya alƙawali kuma ya tabbatar ya cika. Wannan Najeriya ce take a stake, ana cikin wannan ƙalubale da ya kamata lalle lalle mu samu ci gaba. To kuma muna ganin wannan abin zai taimaka mana sannan a gane cewa 'yan siyasa mutane ne za su iya faɗa su cika kuma su riƙa alkawali.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun rarrabuwar kawuna da rikice-rikicen cikin gida a cikin jam'iyyun ƙasar, yayin da ake ƙara tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da yau dai muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda wani mai neman takara a jam'iyyar ADC, Muhammad Hayatuddin, ya ce na da ƙwarin gwiwa zai iya lashe tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta adawa. Ya ce duk da fitar su Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar, har yanzu ADC na nan da ƙarfinta da kuma jam'iyyar na nan da nagartaccen babban zaɓe. Yayin wata zantawa, Muktari Adamu Bawa ya fara ne da tambayar Muhammad Hayatuddin ko me ya bashi ƙwarin gwiwar neman wannan takara.
Na koyi abubuwa da yawa, kuma na san shiga da fita na hanyar siyasa, na kuma yi shiri ƙwarai da gaske, kuma musamman ne ina jin tausayin talakawa ƙwarai, irin halin da ake ciki na takura na inna na hawan da babu ba mu taɓa ganin irinsa ba a ƙasar nan. Ko zamanin yaƙin Najeriya mutane suna cikin matuƙar yunwa da fatara, ga tsadan abinci, ga kuma farashin naira yadda take ta faɗi ƙwarai, ana cikin bala'i a yanzu.
Me za ka kawo wa ɗan Najeriya sabo, ta yaya za ka fitar da shi daga wannan hali da yake ciki?
Na farko abin da zan gaya maka, za mu yi duk abin da yake ya dace in tabbatar cewa na tashi tsaye, duk tattalin arzikin ƙasan zan tura shi hanyoyin da ke sun dace wanda zai wa
Da hankali wajen yin aiki.
ƙasa da jama'a amfani.
Ɗazu ka ambaci yunwa, 'yan Najeriya suna cikin yunwa miliyoyi. Me za ka yi wa ɗan Najeriya ka da shi daga wannan hali na yunwa da wannan talauci, bakin talauci?
Za mu yi tsari, za mu san nawa ne yake shigowa cikin baitulmali, me ake da wannan kuɗin. Na uku, ya za mu tasa shi yadda za a sa su hanyoyi wanda ke zai amfani jama'a. Na huɗu, menene za mu iya yi game da kawo kuɗi?
Kamar za ka sa haraji kenan?
Ba lallai haraji ne ba, muna da hanyoyin yin kuɗi da yawa wanda ke ba ma fara taɓa su a yanzu.
To, jam'iyyar ku ta ADC ta tara 'yan siyasa jigajigai manya-manya, ana magana irin su Alhaji Atiku Abubakar. Ta yaya za ka goga ka faɗa da waɗannan jigajigan 'yan siyasa?
A halin yau mutanen ƙasar nan suna neman mutum ne wanda yake da basira na ƙwarai, Wanda ya kan aiki, wanda zai gaskanta gaskiya, wanda zai haɗa mutane na ƙwarai wanda suke da ilimi da fasaha da basira da kishin ƙasa wanda za su kawo gyara. Muddin aka tara irin waɗannan mutanen kuma aka yi plan na shekara 4 a kan irin abubuwan da za a yi, to ina jin sauran duka mai sauƙi ne a gare na.
Amma kai me gare ka almisali wanda kake ganin kafi sauran masu nema cancanta?
Abin da zan kawo cikin gwamnati shine ilimi na economy.
Da tattalin arziki.
Tattalin arzikin ƙasa. Na gaya maka cewa na yi group managing director na NNDC a Kaduna. Ko ka san kamfanin nawa ne suke ƙarƙashi na? 145. Na gaya maka cewa an bani mataccen abu wannan bankin. Cikin shekara guda aka gyara ta, ta tashi tsaye. Na yi chairman da chief executive na wannan bankin shekara 15, na bata cikin lafiya lau. Na ɗauki ma'aikata a cikin ayyukan da na yi fiye da miliyan 3. Ko ka san ina ɗaya daga cikin mutane 20 da suka kafa Nigeria Economic Summit Group, kuma na zama chairman ɗinta zamanin Obasanjo, da shi muka yi aiki. Duk reforms na Obasanjo lokacin da dai.
Wato sauye-sauye na tattalin arziki
Eh, to a wannan lokacin ne Obasanjo muka zo da duk muka wannan gyaran. Mun yi Vision 2010 zamanin General Abacha.
Amma kuma ai duk da waɗannan sauye-sauye da ayyuka da aka gashi har yanzu ƙasar tana cikin halin da ake kuka.
Mu mun yi, ba gwamnati ne ke ba.